Premier Radio.
Lafiya salamin albar. Lafiya salamin albar. Lafiya salamin albar. Dattijo ɗan dattijo. Lafiya limamin sarakuna.
Wannan biki da muke yi ya tabbata biki ne na nuna godiyarmu da murna ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu zuwa yanzu da za mu biki wannan haihuwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji ya nufe mu da yi. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mu yi wannan sallah lafiya, mu gama ta lafiya. Dama a ƙasan nan kaf, Gumel da Daura da Haɗeja, mu ne muke yin wannan sallah. To Daura da Haɗeja duka sun salwantar mana, bana mu za mu yi. Muna fata jama'a su ba mu haɗin kai da goyon baya akan a yi wannan sallah lafiya, a gama lafiya. Ba ma son baƙonmu ɗaya wanda ya zo kallon sallah ya yi kuka da mu. Ina fata wanda suka zo da muguwar aniya su mai da muguwar aniyar su ta zauna a zukatansu, ba su implementing nata a nan ba. Banda godiya ga Ubangiji ba abin da muke yi yanzu, saboda ya raya mu kuma ya ba mu damar yin wannan biki duk wannan shekaru na baya da muka yi, har ya kawo mu ga wannan rana ta yau. Saboda haka ba mu da wani abu da za mu yi banda mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Mun san shi ya halicce mu, kuma shi ya ba mu ikon mu yi murnar tunawa da ranar haifuwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Ubangiji ya halitto shi, kuma dukkan abin da Ubangiji ya halitta babu mai darajarsa. Saboda haka muna murna, muna kuma fatan Allah ya sa mu yi wannan biki lafiya, mu gama shi lafiya. Dama mun faɗakar da jama'armu cewa Gumel ba a taɓa samun wani lokaci da aka yi rikici ko na siyasa ko na tattalin arziki ko wani makamancinsu ba. Saboda haka wannan ma zaɓe da za a yi mai zuwa, don Allah, don Annabi, ina kira ga jama'ata a ba da haɗin kai da goyon baya, wannan zaɓe ya tabbata an yi shi lafiya, an gama lafiya, babu wata hatsaniya.